Danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Wata sabuwar cakwakiya a masana'antar Kannywood wanda aka jiyo Naziru Sarkin Waƙa ya fito yana waɗansu maganganu wanda waɗansu mutane daga ɓangaroruwa da dama suka fara zargi haɗe da babban zaton cewa ai da Dauda Kahutu Rarara yake. Sai dai kuma alamu sun tabbatar da hakan, duba da yanayin yadda ya ajiye hoton Dauda Kahutu Rararan a gaba kuma yake maganganun. Lalle babu shakka wayannan maganganu sun je sun dawo, wanda har ta kai ta kawo ga Dauda Kahutu Rarara shi ma yana neman ya fito ya mai da martani. A cikin wayannan maganganu na Naziru Sarkin Waƙa, hakika akwai maganganu irin wayanda ake ganin cewa ba su dace a matsayinsa na wanda yake jarumi a cikin masana'antar Kano kuma yake amsa cewa shi sarkin waƙa ne ya fito ya wayannan furici ba. Wayannan kalaman sun tsauri da yawa, duba da yanayin yanda waɗansu mutanen suke ganin cewa dama Naziru Sarkin Waƙa ya saba, ba wai wannan ne lokaci na farko na san cin zarafin wani wanda yake jarumi ne daga masana'antar Kannywood ba, musamman yanayin yadda ake hango ba sa ga maciji da Dauda Kahutu Rararan, ɗaya tilo daga cikin masana'antar Kannywood ɗin wanda ya kirkita abubuwan masana'antar Kannywood a cewar Naziru Sarkin Waƙan, wanda kuma ya kasance shine mutumin wanda ya fi kowa hasada a cikin masana'antar Kannywood, haka zalika mutum mafi son kansa a cikin masana'antar Kannywood. Wayannan bayyane-bayyane ba iya nan suka tsaya ba a abubuwan da Naziru Sarkin Waƙa yake ci da Dauda Kahutu Rararan. Sai dai kafin mu je cikin labarin, muna so ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa don jin menene yake faruwa. Lalle babu shakka akwai lauje. Hakika ba yanzu bane kuma ba jiya bane kuma ba yau bane lokacin da Naziru Sarkin Waƙa ya fara maganganu akan Dauda Kahutu Rarara. Akan haka waɗansu suka rage soyayya irin wacce suke wa Naziru Sarkin Waƙar, duba da yanayin yadda suka fito suna cewa ai a matsayin Naziru Sarkin Waƙa na babban jarumi a masana'antar Kannywood wanda yake da masoya, bai kamata a ce shine mutumin wanda kuma zai riƙa haɗa wasu abubuwa irin waɗanda ba su dace ba a cikin masana'antar ta Kannywood. Wanda ta kai ta kawo Naziru Sarkin Waƙa yana yi wa Dauda Kahutu Rarara habaice habaice ba tun yau ba kuma ba tun yanzu ba. Sai dai ko kaɗan Dauda Kahutu Rarara bai taɓa ɗaga kansa ya kalli Naziru Sarkin Waƙan da wata manufa ba. Wannan shine ake cewa nasara, wannan kuma shine ake cewa ci gaba. Amma sai dai shi yanzu Naziru Sarkin Waƙa a kalamansa da ya fito yi a wannan lokaci sun nuna cewa lalle babu shakka Dauda Kahutu Rarara shine yake ganin rashin ci gaba a cikin sana'o'insa da yake yi, musamman sana'ar waƙa wanda ya yi popular a ciki. Lalle babu shakka a cikin sana'ar waƙa yana haɗawa da zage-zage haɗe da cin mutunci. Wannan ta kai ta kawo da ya rasa waɗansu damammaki da Allah Subhanahu wata'ala yake ara wa 'yan adam a rayuwa, wanda shi kuma a yanzu haka ya rasa waɗannan damammakin. Akan haka Naziru Sarkin Waƙa ya fito yana magana, wanda mutane suka rasa gane inda Naziru Sarkin Waƙan ya dosa. Sai dai waɗansu mutanen na cewa a lalle babu shakka dukkanin wani wanda ka je yana zagi a kasuwa, to fa ya san da wanda yake. To ba ma sai an je ko ina ba, an hangi yanayin yanda ya ɗora hoton Dauda Kahutu Rarara kuma yana habaice habaicen. An san kuma wannan dabi tsohon dabi ne da iya Dauda Kahutu Rarara ne yake irin wannan dabin. Dukkanin wani abu wanda ya taso, to lalle babu shakka zaka ji ya ɗora wa Dauda Kahutu Rarara. Mutane masu ikirarin kare haƙƙin Dauda Kahutu Rarara sun ce ba za su lamunta ba ko kaɗan Naziru Sarkin Waƙa ya ci gaba da fitowa yana tozarta ubangidansu bayan da ya yi musu sun ci kuma sun ji daɗi. A matsayinsa na wanda baya kyauta ba kuma ya alkhairi, menene nashi na fitowa yana kushe wanda yake kyauta yake alkhairi? Kai zagi ka samu ka ci da wani ai ba wani abu ba ne. Kai zagin mana ka samu ka ci din, dan ka san idan dai har kai zagin kai duka zaka ci, shi kuma in yi zagin kuɗi zai samu, kaga akwai bambanci kai da shi. Wayannan maganganu ne irin na 'yan bayan fage waɗanda suke ganin abin can san bai cancanta ba a matsayinsu na manya suna irin wannan abu. Ku ci gaba da yi mana comment, masu sauraro.